To bara mu faɗa maka gaskiya tun kafin mala'ikan mutuwa ya damƙi maƙogaranka, ya kai wannan azzalumin sarki, sarkin garin Galadi da ke Shinkafi Local Government a jihar Zamfara. Za mu faɗa maka gaskiya tun kafin ka ji an fara ce maka man rabbuka a cikin kabarinka ka gagara ba da amsa.
Kuɗin da an ka ansa Galadi. Da ni, da Malam Sulu Wakaso, da Malam Sa'idu, akwai Malam Salisu Ɗan Gagi, akwai Malam Ayuba. Saboda haka mu mun ka jagoranci kuɗin da an ka ansa Galadi. Mu mun ka naɗa kwamitin da an ka anshi kuɗi Galadi. Na farko akwai Alhaji Tanimu ciki, akwai Sale Ladan a ciki, akwai Bakwai Ciyama a ciki, akwai Sa'idu Bakwai a ciki, akwai wannan wanda ya tafi wurin aikin vigilante. Na mance sunan. A ta ɗaya shi. An gane ko? Saboda haka an samu kuɗi a jagorancin da an kai naira miliyan 5 da dubu 200. Su an ka samu. Na farko da an ka samu naira miliyan 1 da naira dubu 300, na aka kawo su gidan sarki. Da naira dubu 310 na aka kawo su gidan sarki. Wannan da aka Hannunta.
Sarki ya ansa.
Eh?
Sarki ya ansa.
Ya haƙuri ranka ya daɗe. Ai ni ci na ɗin da an ka hannunta.
Na riga na san kai da ma abin da ka rena sarauta. Don na ji ka ambaci sai. Garan an ka kawo kuɗi.
Nici na aka kawo su an ka hannunta su gara.
Wanda ya bani naira ko na ci naira ta ka karanta. Dama na san kai sarauta haka bai da cin mutunci. Kuma ni ko ubanka na haƙa ƙarfi wannan. Ko ba ya ka take da ma. In bai da haka wallahi ba ka iya da ni.
To ni wallahi tallahi Kuma Ka yi haƙuri ranka ya daɗe.
Ba ka iya da ni. In kuma kana iya da ni to bismillah.
Abinda mutane ai kaga dole abinda an ka ba
Ɗan tawaye da irin ka sun yi sun bani. Ko ba tawaye kaka ni ba. Wallahi ba ka iya da ni. Ko kana bismillah. A'a, wani yaro ya daɗe bai ta yi. To kuma ni wallahi hankuri ban ɗauka inda ya ɗaukan ba na ne ɗaukai ba.
Bara mu faɗa maka gaskiya tun kafin mala'ikan mutuwa ya damƙi maƙogwaranka, ya kai sarkin garin Galadi. Ka gaggauta fitowa da al'umma kuɗaɗensu da suka tara suka kawo maka domin su yi abin da za su kare kansu. Kai ɓatan dabo da waɗannan kuɗi, duk da dai an ce mu ce kayi habzi da su ne. Idan baka fito da wannan kuɗi ba, na rantse da girman Allah da ya halicce ni, ba za mu shiru ba muna kallo ka cuci al'umma ba. Kai da ya kamata ya dace a ce ka ɗauki kuɗinka ka siyo makamai ka raba wa al'umma domin su kare kansu. Yau kai ne mutumin da ake haɗa kuɗi ake baka don a siyo waɗannan makamai kake cinyewa. Da wannan ne ya sa muke ƙara ƙarfafa zargi cewar kana da hannu a ta'addancin da ake yi a yankinka. Saboda haka muna kira da babban murya zuwa ga gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal Dare. Lalle lalle gwamna, a gaggauta tumɓuke da bincike da tsige wannan sarki da ya aikata wannan mummunan abu. Haka zalika muna kira da ciyaman na local government da ɗan majalisa da sanata da suke wa'annan yanki, lalle lalle ku tsaya tsayin daka wajen tuɓe wannan sarki. Bayan tattaunawa da muka yi, mun yanke shawarin cewar mun ba wa gwamnatin jihar Zamfara kwana 5 ta gaggauta cire wannan sarki da kuma karɓo wa mutane kuɗaɗensu da ya cinye musu, domin wannan mutumin bai kamata a ce yana shugabantar al'umma ba, ba irinsu ne ya kamata a ce suna shugabantar al'umma ba. Lalle lalle daga rana irin ta yau Lahadi 12 ga wata za mu fara kirge. Idan har ba a tsige wannan sarki ba, na rantse da Allah, a matsayinmu na 'yan gwagwarmaya babu abin da zai hana mu maka shi a kotu, mu maka gwamnatin jihar Zamfara a kotu. Wannan zalunci ne, wannan cin amana ne, wannan yaudara ne, wannan shine mafi girman ha'inci. Kana shugabantar al'umma, al'umma sun yarda da kai, amma kai saɓanin abin da yake a gurin al'umma ne naka. Lalle a gaggauta tuhumar wannan sarki domin muna zargin yana da hannu a ta'addancin da ake yi. Ku taya mu yaɗa wannan bidiyo.